Muna godiya ga Ubangiji ya kawo wannan rana da lokaci na zama da tabbatar da ganin jaririn watan Ramadana. Ba mu samu labarin ganin wata
Amma labarin
Mai alfarma Sarkin Musulmi ya tabbatar da ganin jaririn wata daga shugabanni daban-daban na sassan ƙasa.
Kuma
Bayan tattaunawa da malamai masu ba mu kuma sun gamsu da dukkanin bayanai na tabbatar daga mai alfarma Sarkin Musulmi.
Haka gobe
Asabar 1 ga watan March 2025 ita ce 1 ga watan Ramadan 1446. Don haka muna umartar musulmi da su tashi da azumi a gobe Asabar, wanda ya daidai ga 1 ga watan Ramadan. Allah ya ba mu dacewa da gudanar da wannan ibada ta kuma zama karɓaɓɓiya. Kamar kullum, muna kira da babban murya ga iyaye da mu ci gaba da kyautata tarbiyyar 'ya'yanmu maza da mata wajen zama masu ɗa'a da biyayya bisa tafarkin gaskiya, wato addinin Musulunci. A ci gaba da ƙauracewa dukkan abin da ya yi karo da shari'a da kuma al'adunmu masu kyau. Ga matasa, muna yi muku nasiha, kullum ku zama masu ɗa'a da gujewa tarayya da ɓata gari. Harkar 'yan daba da ƙwacen waya da yi wa al'umma ta'annaci ba daidai ba ne, don haka a guji yin haka. Kuma muna kira ga hukumomi da abin ya rataya a kansu da su ci gaba da jajircewa don kawo ƙarshen wannan al'amari. Muna godewa jami'an tsaro bisa gudunmawar da suke bayarwa wajen samun zaman.